Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara ku a wannan idi na shekara na 2022, inda muka ziyarci ainihin Kabala Road domin mu ainihin gabatar da idi ɗinmu, inda muke ainihin wannan primary school da ke kan ainihin Kabala Road, ko kuma in ce a Amingo Junction, inda za mu saurari yadda aka, ko kuma za mu kalli yadda aka gabatar da wannan sallah. Gaba gare ku za ku ga yadda al'umma an riga an taru, an zazzauna, ana jiran ainihin liman, domin kafin zuwa liman a bisa al'ada akan gabatar da ainihin karatuttuka da wa'azozi domin a jawo hankalin mutane. Ga kuma mutane sun zauna, bari mu saurari kaɗan daga cikin yadda aka gabatar da wannan ainihin wa'azi.
Su ya tsare mana su, ya rufa musu asiri duniya da lahira. Masu arzikin, ya Allah, irin waɗanda suke taimakon musulunci, suke taimakon al'umma, Allah ka taimake su, ka saka musu da alheri, tsare mana imanin su, dukiyar su, su tsare mana su daga dukkan sharrin masharanta da rahama Allah ya jawabin kare. Muna roƙon Allah sarki ya sa mu tare imani. Mu karanta Fatiha ɗaya, mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tawassuli gare su duk ibadoji da muka yi da waɗanda muke yi yanzu da waɗanda za mu yi nan gaba, Allah ya amsa.
To a mai wa'azi yana cikin wa'azi, da zarar lokaci ya yi dama liman yana zuwa za a dakatar da wa'azi. To an yi addu'a kuma ga liman nan ya zo, za a fara ainihin gabatar da sallah kamar yadda masu kallo za su iya gani.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى.
To a bisa yadda ake gabatar da huɗuba ba kamar na Juma'a ba ne kafin sallah na Idi, sai bayan an idar da sallah ne sannan liman zai gabatar da huɗuba. Yanzu bari mu saurari huɗuba na ga ainihin baki limamin wannan masallaci.
والآخرين، كما قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ما رام عزا وفلاحا وصلاحا وطلب توفيقا ونجاحا فعليه بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
To alhamdulillahi, mun keɓe liman domin mu ji me zai ce dangane da wannan sallah bayan ya ainihin yanka ragon layyarsa. Ga abin da limamin wannan masallaci na Idi yake faɗa. A akan makala, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Bala Adamu, shugaban masa malamai na ƙungiyar Izala mai headquarter a Kaduna South.
To za mu so ka ɗan mana ko da taƙaice ne fasarar huɗuban da kai a cikin yara.
So abin da huɗu ba kun sashi ne ta ƙunshi mana kaɗai ta Allah, tauhidi. Abin da yake mana ciwo kenan yanzu mafi yawancin mu kaɗai ta Allah da bauta da sauran abubuwan da ya shafi ibada. Sannan kuma ta ƙunshi abin da ya shafi tarbiyya, musamman yadda muka lura tarbiyya ta zama abin ta zama yanzu a ƙasar mu ta Hausa da sauran gurare ma gaba ɗaya. To lalle tarbiyya ba ce magana kan tarbiyya sosai, ta ja hankalin iyaye da kuma shugabanni tun daga ƙananan hukumomi har na ƙasa akan su lura tarbiyyar jama'a tana hannunsu da kuma sauran iyaye na ƙananan yara. Sannan kuma ta ƙunshi abin da ya shafi siyasa, musamman yadda kakata aka kaɗa ganganta yanzu kakata yake na siyasa. Ta ja hankalin jama'a lallai a yi ƙoƙari a zaɓi shugabanni na ƙwarai na kirki wanda za su mana adalci, za su mana aiki, su kawo tsaro da abubuwan da zai shafi ƙasa da sauransu gaba ɗaya. Kuma ta ƙunshi addu'a ƙarshe da ƴan uwa musulmi gaba ɗaya, tana mana addu'a mu zama lafiya, Allah ya kawo zama lafiya a ƙasar mu.
Da kuma waɗannan fitinu da suke tashi a ko'ina, muna roƙon Allah ya wurin ya kunye mana su.
Me ya saƙonka ga al'umma gaba ɗaya dangane da wannan zaɓe da yake cin karuwa?
Saƙona ga al'umma gaba ɗaya, musamman mu nan arewa, ina saƙon mu shine lalle lalle abu ta ai wannan katin zaɓe. Don wannan rashin katin zaɓen ba ƙaramin mai da mu baya zai ba. Wajibi ne yanzu akwatunan da ake cewa ana samu mutum dubu dubu, watan 2,000 za ka samu akwati, sai aka raba aka ce a mai da shi 500 biyar. To da aka raba inda aka 500 ɗin ma yanzu baya cika. To kada mutum ko da ba zai yi zaɓen ba ya fito ya katin, dan katin yana da amfani a gurare da dama, ba lallai sai zaɓe ba. Kuma katin shine zai sa mu kai adadin da ake cewa mun kai. Yanzu a gurin a kashi 100 mu muke da kashi 70. To yanzu amma da aka je aka duba sai aka yanzu su ne suke da kashi 70 da wani abu, mu kai wannan ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi, duk musulmi mai kishin arewa, mai kishin kuma ƴaƴansu da musulunci, to lalle ya fito ya wannan katin ko da ba zai je ta zaɓe ba. Wannan shine saƙon.
Mun gode. Mun zanta da wa'insu al'umma wanda su samu damar halartar sallan idi a wannan masallaci, ga kuma ainihin bayanin su.
Musa.
Mallam Musa, me zaka ce dangane da idi na yau?
Alhamdulillah, tun da mun yi lafiya.
Na'am. To wani shara zaka ba al'umma domin a ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda aka saba?
Shawara guda ɗaya ne, kowa ya koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah, insha Allah abubuwa za su daidaita.
Na'am.
Sunana Abdurrahman Muhammad Inuwa.
To me zaka ce dangane da wannan idi na yau?
Alhamdulillah, an ce za a fara 9 kuma an fara 9 kuma an gama lafiya.
Na'am.
Da dama ana tunanin ruwa zai zo, to kuma Allah bai kawo ruwan ba.
Na'am.
To muna godiya. Allah kuma ya ƙara mana lafiya. A ibadun da muka yi da addu'o'in da muka yi, Allah ya karɓa.
Na'am.
Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu, ya ƙara mana ƙarfin arziki. Wannan siyasa da yake zuwa, Allah ba mu shugabanni na gari.
Amin amin.
Yawa, Allah kuma sa mu gyara halayen mu.
Amin amin. A za mu so mu ji sunan malamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana mai unguwar Sadiq Hamza, mai unguwar Zangoro a ɓangaren Kaduna kuma.
Me zaka ce dangane da wannan idi ne yau?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah subhanahu ta'ala da Allah ya kama wannan rana tun daga farkon watan har zuwa yanzu cikin kwanciyar hankali da annashuwa da jin daɗi da kuma ainihin ƙarin lafiya.
Na'am.
Saboda kuma muna ƙara gode ma Allah ta'ala da Allah Ubangiji ya sa aka haji lafiya kuma aka kammala lafiya. Kuma wannan idi alhamdulillah mun yi shi kaga da wuri yake, kuma ba ka iya sanin ma wannan na ya ce fa ne ko bai ba.
To, amin.
A wannan wani ni'ima ce daga Allah.
Me zaka ce dangane da zaɓe mai gabatarwa, wani kira zaka ga?
Ina roƙon Allah shi wannan zaɓe Allah ya mu lafiya, ya zaɓan mana abin da ya alkhairi gare mu, kuma ko da wanda muke so ne ba shine mafi alkhairi ba, Allah ya canza mana da wanda ya fi alkhairi, dan ba za mu iya sani ba. Wurin wannan wani abu ne na zuciya ya ce wani nake so, wani nake so. Muna roƙon Allah ya sa ya zaɓen nan lafiya, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi kuma a zauna lafiya.
Sunana Malama Khadija Muhammad.
To me zaki ce dangane da wannan idi?
Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya maimaita mana.
Na'am.
Kuma Allah ya fitar da ƙasar mu cikin halin da yake ciki.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya sa shekara mai zuwa ni dai ba zan yi idi a nan ba, ina Saudiya.
Insha Allah. Musamman zaɓe ya tunkaro, mi wani kira zaki ga mata yin uwanki don a fito a katin zaɓe?
Mu fito mu yi katin zaɓe, mu kuma roƙi Allah ya mana zaɓi na gari, kan mu nemi zaɓin kanmu.
Haka. To mu ji sunanki.
Sunana Zainab Muhammad Tasir Dogoji.
To me zaki ce dangane da wannan idi?
Ai ina farin ciki saboda mutane miliyoyi sun so su gani ba su samu gani ba.
Allahu akbar.
Kamar da aminiya ta har mun gama sallar ɗinkin sallah. Allah mata rasuwa yau kwana 3.
Allah ya ji kanta.
To mu da muka gani mu mun gode ma Allah, Allah ya sa mu an sa mu na baɗin baɗin baɗaɗa. Kuma Allah ya amsa mana.
Me zaki ce dangane da zaɓe mai zuwa?
Zaɓen zaɓe ya kamata mu san katin zaɓe. Ba sai mun zo ba mu ce ma da shugabannin nan ba su da kirki, mu Allah ya isa, alhalin mu ba mu zaɓe su ba, ba mu da ikon cewa haka. Dole mu fita mu katin zaɓe mu zaɓa, sai ko sauran mu ban mu Allah, Allah ya zaɓa mana ba zaɓin mu ba.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen rahoton wannan idi na wannan shekara na 2022 a nan garin Kaduna, inda muka halarci wannan masallaci da ke nan primary school na Amingo Junction a sabon garin Tudun Wada, Kaduna. Da fata Allah shi maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Salisu Umar daga Salinga TV.